Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. To kamar dai yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Naga Ta Kaina. A shirin da ya gabata, idan ba ku manta ba, mun tsaya babi na 15. To a yau insha Allah za mu tashi babi na 16. Bismillahirrahmanirrahim. Rawar ɗarin da Nasir ke yi yasa na shiga ɗakin da gudu. Ina taɓa shi na ji jikinsa zafi zau. A haka na kwasa ne waje. Na nemo mai taksi ya shigo ya taya ni kinkiman Nasir muka yi asibiti. Bayan na kai su Zahira gidan makwabta. A taƙaice sai da Nasir ya yi sati a asibiti, inda aka ce jininsa ne ya yi bala'in hawa saboda damuwar da ya saka a ransa. Sai da aka sallamo mu da kwana 2 yake bani labari su Umma sun koma Kalaba, wanda hakan na nuni da Umma ba ƙaramin fushi ta yi da shi ba. Marin da ya mata ne in ya tuna yake daga masa hankali. Shawara na bashi akan yaba bayan ta zuwa Kalabar, mu nemi Malam Musubahu ya raka shi su ba wa Umma baki, ya kuma tabbatar da ya sake ni saboda ta ji daɗi idan na furta kalmar saki. Ina ganin wani irin tashin hankali a idan Nasir, amma a haka yake daurewa. Shi da sai da jikinsa ya ƙara ƙwari kafin ya shirya tafiya Kalaba. Tunda abin nan ya faru bana iya cikakken bacci. Idan bacci ya ɗauke ni haka nake mafarkai marasa kan gado masu firgitarwa, na yi ta ganin Nasir a mummunan yanayi. Idan na farka sai na danganta haka ta tsinuwar da Umma ta yi wa Nasir. Na saka a raina da yawa haka ne yasa nake mafarki da Nasir. Sosai na sake zage damtse wajen kai wa Allah kuka na. Ina addu'a Allah ya sa kar bakin Umma yayi tasiri a kansa, dan na san duk a dalilin yaƙi saki na ta yi masa wannan bakin. Uwa kan sadaukar da farin cikinta saboda yaranta. Akan Umma na fara ganin uwa mai son ɗanta ya wulaƙanta ya tozarta, har da su kuɗi sai ya masa wahalar samu, sai dai ya gani a hannun wasu mai yayi zafi haka. A ranar da Nasir ya tafi a haka na yi jigun kamar mara lafiya. Ba lokacin da ake da yawaitar waya ba ne ballantana na kira shi na jiya sukan yi. Nasir ko addu'a ɗauke a bakinsa akan Allah ya sauko da zuciyarta ta yafe masa ya isa gidan Hajara. A lokacin da ya sauka a Kalaba, sai dai me yana zuwa gidan ya gan shi a kulle, wanda hakan ya haddasa masa faduwar gaba. Sai da ya tambayi makota aka ce masa ai sun ce sun yi tafiya, sai an kwana 2 za su dawo. Sosai hankalin Nasir ya tashi dan ya ga alamun Umma ta ɗau zafi, gashi bai san ta ina zai soma neman ta ba. Har tsohon gidanta ya je, shi ma a kulle, jiki ba kwari. A haka ya nufi gidan Malam Musbahu. Shi ma ce masa aka yi sun bar Kalaba sun koma garin su, dan dama kasuwanci ne ya kawo Malam Musbahu. Sosai Nasir ya ji bai ji daɗin abin da ya faru ba. Duk inda yake tunanin zai ga mahaifiyarsa ya nemi yafiyarta ya samu nutsuwar zuciya, ya nema bai same ta ba. Ya san Umma ta san zai zo neman yafiyarta shine ta nisance shi. A haka yi kwana 2 a Kalaba kafin ya juyo ya dawo. A taƙaice zuwan Kalaba 5 yana dawowa bai samu ganin Umma ba. Akan dole ya haƙura da neman ta, muka dage da addu'a akan Allah ya sauko da zuciyarta daga fushin da ta hau. Addu'a Nasir ke yi sosai ba dare ba rana akan Allah ya sa kar bakin da ta masa ya bi shi. Duk wanda ya san Nasir a baya idan ya gan shi tunani zai yi shekara yana jinya saboda damuwar da ya saka a ransa. Sai ni ce ma nake dan kwantar masa da hankali. Sosai yake nadamar kin bin umarnin Umma, dan tun da ta tafi ya rasa natsuwar zuciya. Ni kuwa kullum cikin addu'a nake da sadaka, dan sadaka maganin masifa ce. Idan wani abu ne ma zai same mu, Allah ya kawo mana da sauƙi. Mafarkan da nake na ɗaga min hankali, amma ban taɓa gaya wa Nasir ba. Nasir kuwa hau tausayinsa nake ji, na yi ta kuka a ɓoye. A cikin wannan yanayin Allah ya sauke ni lafiya na ƙara haifar mace. Sosai na so a ce namiji na haifa, amma ina ganin ta na ji ƙaunarta ya rufe ni. Addu'a na mata. Nasir shi ma ƙadaran ƙadahan bai nuna komai bai saka mata Rahima. Ya yi min komai kamar yadda ya saba na kyautatawa. A haka rayuwa ta ci gaba da tafiyar mana tun muna ɗari-ɗari daga ni har Nasir har muka zo muka saki jiki. Nasir ko sai ƙara samun buɗi yake, duk da yana ɗan samun sarari yana zuwa Kalaba, amma har lokacin baya ganin Hajara. A haka aka yi shekara 2 babu abin da ya faru, sai a lokacin hankali na ya fara kwanciya. Sai na danganta yawan mafarkin da nake da ƙila don na saka abin da ya faru tsakanin Nasir da Umma ne a raina. Shi ma Nasir zuwa lokacin ya ɗan saki jikinsa duk da abin na faɗo masa a rai, kuma yana addu'a sosai. Sai wata rana ranar Monday ba zan taɓa mantawa ba. Na shirya seminar don lokacin Zahira na iya yi wa kanta komai ita da Nadiya. Tana da shekara 10 lokacin, Nadiya na da 8 da watanni. Zahira na primary 3 a lokacin, Nadiya na primary 1.
Minal da Humaira kuma suna nursery section. Rahima ce kawai bata fara makaranta ba. Nasir ne ya shirya kai su makarantar don dama shine yake kai su. Har ƙofar gida na raka su, sai da na ga tafiyar su na dawo ina kwanciya bacci yayi awon gaba da ni. Na hau mafarki, wai gidan da nake ciki ya kama da wuta. Da salati na tashi a firgici, aiko na jiyo kauri, da sauri na miƙe na nufi kicin. Ashe wai hita na kunna ruwan ya ƙone, shine hita ta yi jawur. Shaf na manta, cikin zafin nama na zara soket ɗin na koma falo na zauna ina ɗan jin faɗuwar gaba. A haka na yi jigum na zauna na rasa mai ke min daɗi. Nasir ko yana sauke su Zahira ya bi su har cikin makarantar, sai da ya ga shigar su aji ya juyo ya hau motar sai ya fara ƙoƙarin tayarwa. Kamar an ce ya juya, ya ga wata mata ta tsaya a bakin gate ɗin makaranta ta ya fito shi akan ya zo. Fasa ta da motar yayi yana mamakin kiran da matar ke masa. A nan ya fara tunanin kila a cikin malaman makarantar ne shine take so ta faɗa masa wani abu game da su Zahira. Haka ne yasa ya fasa ta da motar ya fito, yana barin jikin motar da taku biyu motar ta kama da wuta. Wallahi haka Nasir ya tsallake rijiya da baya, da ya ɓata lokaci wajen fitowa daga motar da yanzu sai dai wani ba shi ba. Cikin faduwar gaba Nasir ya juya da sauri yana salati da ya ga yadda motar ke ci da wuta. Mutane masu wucewa ko sai salati suke don wasu sun ma ɗauka da mutane a ciki. Nasir kamar wanda aka dasa shi haka ya daskare a wajen saboda shak jikinsa sai rawa yake yi. Da yanzu fa yana cikin motar da ke ci da wuta kamar an watsa fetur. Sai a lokacin ya tuna wata ce ta ya fito shi daga bakin makarantar tana sanye da fararen kaya. Da sauri ya juya ya kalli bakin makarantar ya ga bai ga matar ba. Sai malamai maza biyu da ke nufo inda suke cikin turanci suna ihun konewar da motar suke yi. Tuni mutane suka zagaye shi suka fara masa barka da arziki, wasu kuwa cewa suka yi mai ya haddasa hakan, motar ita kaɗai ta kama da wuta. Nasir da har a lokacin jikinsa bai daina rawa ba, most especially da ya ga yadda motar ke ta ci da wuta. Makaranta ya nufa don ya ga matar da ta taimaka masa ta kira shi, wanda ba don ta kira shi ba da yanzu yana cikin motar. Sai dai ga mamakinsa har ofis ɗin headmaster ɗin ya je yana tambayar ko akwai malamar da ta yi shigar fararen kaya ta zo yau. Take aka kira duka malaman mata, babu wacce ta saka fararen kaya. Hakan ko ya ƙara ɗaurewa Nasir kai, dan fa ya ga mace da fararen kaya ta ya fito shi akan ya zo. Haka ne yasa ya fito daga motar. Salati kawai yake a zuciyarsa har lokacin jikinsa na bala'in rawa, sai shigowa ake makaranta ana kallon sa ana masa barka da arziki idan aka ga yadda motar tasa take ci. Sai da ya dan samu natsuwa, tsoron da yake ji ya dan ragu kafin ya miƙe ya fito waje ya tari taxi ya nufi gida. Har lokacin jikinsa rawa yake, akwai kuɗaɗen da ke cikin motar da za su kai 150,000 da a lokacin kuɗi ne mai yawa. Yana so yana sauke su Zahira ya wuce kasuwa ya saro kaya. Shi konewar motar da kuɗi duk bai dame shi ba, kuma ya san ba mafarki yake yi ballantana ya ce irinsa bai gane masa matar da ta kira shi ba. Ba fitowarsa daga motar da taku biyu motarsa ta kama da wuta. Iya saninsa motarsa lafiya lau take, balle ya yi tunanin ko wani abu ne ya samu motar shi yasa ta kama da wuta. Wace ce matar da ta kira shi daga mota? Idan sa ba ƙarya yi masa ba. A bakin gate ya ganta, ko wani abu ta gani a cikin motar shi yasa take kiransa, abin nan ya daure masa kai. Ina nan zaune jikina duk a mace, na rasa mai ke min daɗi, ban san ma tunanin da ya kamata na yi ba. A haka na ga Nasir ya faɗo falon a hargitse, da sauri na miƙe ina salati tare da tambayar sa lafiya, ina su Zahira? Duk na ɗauka ko wani abun ne ya same su. Bai ce min komai ba in ban da zama da yayi. Ya kura a waje ɗaya ido, ni kuwa tuni hawaye ya cika min ido. A ruɗe na ci gaba da tambayar sa lafiya na gansa haka. A hankali ya fara bani labarin abin da ya faru da shi. Ya ƙara da har yanzu abin da ya ɗaure min kai bai wuce matar da ta kira ni na fito daga motar da ban ganta ba. Da bata kira ni ba Na'ima, da wallahi yanzu sai dai ki ji labarin mutuwata. Ban san wace mata ce wannan ba, ban sani ba. Ko alama ta gani motar za ta kama da wuta ta kira ni. Inda Nasir ya fara bani labari, jikina ke bala'in rawa ina zubga salati. Hararowa kawai nake da a ce yara na huɗu suna ciki da mahaifinsu fa da yanzu haka za a kawo min labarin mutuwarsu, Allah ya kiyaye. Sosai na ringa tsoron ɗarsa wani tunanin a raina, ba kuma na son danganta konewar motarsa da wani abu, duk da idan ina tuna irin mafarkan da nake yi hankali na kan tashi, wani zubin har sai ya kai ni ga yin sadaka. Boye tashin hankali na ne na fara kwantarwa da Nasir da hankali akan kila dai ba wacce ya gani idan sani a nan, kuma ya yi ta min musu akan shi mace mai sanye da fararen kaya ce ta kira shi ya fito daga motar shi. Damuwar bai wuce ya san wace ce matar ba. Shi konewar motar ba damuwarsa ba ce tunda alhamdulillahi lokacin motocin hawansa sun kai huɗu, duk da asara ko ya take bata da daɗi. Ni dai da ƙyar na samu ya ɗan natsu, take kuma na ga ya ware sai ya Da ya sake wanka, abincin da na samu na girka na rana da duk ba a nutsa ba saboda tashin hankalin da nake ciki da fargabar tsinuwar da Umma ta yi wa Nasir ne ya hau dawo min ya tsaya min a rai. Ban dai bari Nasir ya san halin da nake ciki ba, har ya ci abinci ya sake ficewa akan zai ɗauko su Zahira. Tunda lokacin sun tashi ya ce min yana sauke su a ƙofar gida. Zai wuce kasuwa. Kwana 2 bai ma leƙa su Lukman ba, har yake ce min gwara ma ya saka gidan haya tunda ba kowa a gidan, ko da Allah ya sa Umma ta yafe masa ta dawo sai ya bata gidansa na ƙasan layin mu da ya ginawa ƙarshen kaɗan ne. Addu'a na masa ya fice, ni kuwa na zauna cikin damuwa da fargaba. Anya shirin nan da Umma ta yi na lafiya ne? Tun sanin da na yi wa Umma daga aure na da Nasir zuwa yanzu bar taɓa share mu haka har tsawon shekara 2 ba. Duk da na san fushi ta yi, na so ta dawo ko ta bari Nasir ya ganta a yi wacce za a yi na samu nutsuwar zuciya. Amma shariyar nan da ta mana na damuna. Ina fargabar abin da zai je ya dawo. Ya kawai motar Nasir za ta kama da wuta ba tare da wani dalili ba? Wace mata ce ta kira Nasir saboda kar ya ƙone? Allah Ubangiji ya tsere mu daga duk wani masifar da za ta tunkaro mu. Idan yana cikin kaddarar mu, Allah ya ba mu ikon cinyewa. Sallah ma kasa tashi na yi, sai da na ji sallamar su Zahira na ji hankali na ya dan kwanta. A raina ko na ƙara yi wa Nasir addu'ar kariya daga sharrin ƙarfe da komai ma, dan a wani motar ya ƙara fita. Nasir kuwa tuni ya ware ya danganta ƙonewar motar da ƙila wani abu ne ya samu injin ɗin. Isarsa kasuwa da yawan mutanen da ke son siyayya ya sa ya manta da abin da ya same shi a ranar. Ya yi cinikin da zai iya cewa ya daɗe bai yi ba, don haka aka yi tururuwa a shagonsa. A haka ma akwai yaransa biyu da yake taya shi sallama, sauran shaguna biyun ma akwai waɗanda ke riƙe da su. Irin cinikin da ya yi da ribar da ya samu ya sa ya yi ta gode wa Allah, don a ribar ma ya kusa haɗa kuɗin motar da ya yi asararsa. Duk yanda na so zuwa gadon ƙayar bai samu zuwa ba saboda yanda kansa ya ɗau zafi, sai ƙarfe 9 ya koma gida. A gajiye yana komawa gida, abinci kawai ya ciye, wanka ya shige ɗaki, ya bar Na'ima da su Zahira a falo tana duba homework ɗinsu. Sai da Nasir ya dawo gidan hankali na ya kwanta, duk da ƙasan zuciyata cike take da fargabar mai zai ƙara faruwa. Sosai na ji ina so na ƙara yi wa Nasir maganar zuwa Kalaba wajen Umma, ko Allah zai saka ya ganta ya nemi yafiyarta. Sai da su Zahira suka gama homework na raka su ɗaki suka kwanta, na tofe su da addu'a, na kashe duk wani electric fanka kawai na bar musu a kunne, na ja musu ƙofar na koma ɗakina. Akan sallaya na tadda Nasir a zaune da Qur'ani a hannunsa yana ɗan gyangyaɗi. Shigowa ta yasa ya buɗe ido tare da hamma ya rufe Qur'anin ya miƙe yana ce min bacci ne a idonsa. Kwanciya zai yi, wajen ƙarfe 1 ko 2 na tashe shi, akwai addu'an da yake so yayi. To kawai na ce masa ya kwanta, na shige ban ɗaki na ɗaura alwala, na yi shafa'i, na ɗau carbina na yi ta istighfari. Ina yi wa Annabi salati. Ban san adadin da na yi ba sai da na ji idona ya fara yaji, na ajiye carbin na mai da kaina na yi sujjada. Na yi ta roƙon Allah ina addu'ar kariyarsa a gare mu. Ban san mai yasa nake jin tsoro ba. Ban san mai yasa kalmomin Umma mai nauyi ga Nasir ke dawo min ba tamkar a lokacin take faɗa masa. Hakan nake jin sa a kaina. Wajen 11:30 na shafa na hau kan gado don nima tuni na ji idona ya cika da bacci. Daga kwanciya ta na hau mafarkai marasa kan gado. Ina ta mafarki da Nasir, sai da na farka ya kai sau uku ina komawa. Wajen 2:30 na fara mafarkin ɗakin su Zahira na ci da wuta. Yarana na ta ihun kiran sunana. A firgice na tashi ina salati, aiko sai na jiyo kauri. Ban san lokacin da na duro daga kan gado ba ina kwalawa Nasir kira da ya tashi a firgice saboda kiran da na masa. Ihu na saka a lokacin da na fita na ga hayaki ya cika falon, wuta na cin labulen falon wanda da a ce ya kai silin gidan gaba ɗaya zai kama da wuta. Tashin hankali ya sa na yi ta zundama ihu tare da daskarewa waje ɗaya. Na ma shiga ɗakin yarana na duba na kasa. Ina kallon Nasir da shi ma jikinsa ke rawa yana sintiri daga kicin zuwa falo yana ɗebo ruwa yana watsawa labulen, bakinsa ɗauke da salati. Cikin ikon Allah kuwa wutar ta mutu. Na saki wani irin ajiyar zuciya, ya jiyo yana kallo na. Ni kuwa tuni na yi zurfi a tunanin mai ke faruwa da mu ne. Mai wutan nan da nake ta gani a mafarki ke nufi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na'ima, mai kuka bari a kunne ne da baki kashe ba? Maganar Nasir ya dawo da ni hankali na. Ban ce masa komai ba, na nufi ɗakin yara na don na duba lafiyarsu. Dukansu baccinsu suke cikin kwanciyar hankali. Ni kuwa na shiga ɗakin na zauna a kusa tare da zabga tagumi ina tunanin ɗazu yadda muka so yin gobara Allah ya kare. Gashi yanzu ma labule na ci da wuta. Ban san daga ina wutan ya zo ba dan ni na tabbatar ban bar komai a kunne ba. Ga motar Nasir shi ma da haka kawai ya kama ci da wuta. Anya kuwa Nasir na so yi wa magana amma ban san na ɗaga masa hankali.
Ina so ya gane da kansa akwai matsala, dan ni na san akwai matsala. Nasir kuwa ganin na ki kula shi na yi zurfi a tunani ya sa hawa min faɗa na yi sakaci na bar fitilu a kunne an kawo ta mai ƙarfi. Haka ne ya sa bol fashewa, don gashi can bol wajen biyu ne suka fashe. Ban ce masa komai ba, ya gama faɗin sai ya fita. Ni kuwa ina fita na fara kuka a ɓoye. Ban san me yasa nake jin tsoro ba, ban san me yasa nake ji kamar gidan nan na iya kamawa da wuta ba, tunda har na yi mafarkin wutar har sau biyu. Ban iya komawa bacci ba sai da ji ana kiran sallar asuba na fito daga ɗakin na koma ɗaki na. Na ɗaura alwala, Nasir ya tafi masallaci. Duk jikina ba kwari, haka ne ayyuka na yanda na saba, gabana na bala'in faɗuwa. Ina ta'adda a zuciyata. Su Zahira sun gama shirin makaranta, na shiga ɗaki don na gaya wa Nasir sun gama. A bakin ƙofa muka haɗu, ya shirya shi ma. Suna shirin fita waje Nasir ya jiyo yana min faɗin na rinka kiyaye kunna su hita tunda kamar wuta mai ƙarfi suke kawowa. Ban ce masa komai ba don ba zai gane tunanin da nake yi ba. Sallama muka ji ana kwaɗawa da ƙarfi, kafin ma Nasir ya amsa an jeho falon a hargitse. Lukman ne da Ɗalla da jikinsu na ta rawa. Tunda na ji gabana ya tsinke, kafin ma su yi magana na fara jin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lukman kuwa cikin tashin hankali ya hau magana, yallaɓai, gidanka da shagonka duk sun kama da wuta ana shigar sallar asuba. Kafin a fito daga masallaci gidan ya kama da wuta, har shagunan babu yanda makota ba su yi ba nan a kashe. Wallahi yallaɓai an kasa kashewa, har yanzu gidan ci yake. Abin da ya ɗaga mana hankali wallahi bai wuce yadda aka rasa sanin mai ya haddasa gobarar ba. Daga ni har Nasir Salati muke cikin tashin hankali. Nasir ko cewa yake, gida da shaguna na uku duk sun ƙone kake nufi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni kuwa zubewa kai ne a ƙasa ina ɗora hannu a ka tare da fashewa da kuka. Nasir kuwa salatin kawai yake, ya ma kasa motsi. Sai Lukman ne ya ce ya kamata su je ya gani. Haka kuwa aka yi. Nasir ya bi bayan su duk a hargitse cikin tashin hankali. Suna isa unguwar aka yo kansa ana masa jaji. Kowa na labarin yadda wuta ta kama gidan da yadda aka so kashewa ta ki mutuwa. Dimo ma aka so kashewa da dimo ya kama da wutan kamar ana zuba fetur. Maganar Umma ne ya faɗo masa a rai. Nasir, idan dai ni na tsugunna na haife ka sai ka tagayyara Nasir, sai ka ga tashin hankali da ibtila'in rayuwa. Hawaye ne suka zubo masa, bai ma kalli wayan da ke ta masa magana ba ya shige motar sai ya koma gida, wanda ikon Allah ne kawai ya mai da shi gida, saboda ba maganin gabansa yake sosai ba. Tun da nake a rayuwata ban taba ganin Nasir a cikin irin tashin hankalin da na gan shi a ciki ba. Tun da suka fita nake kuka. Shigowar sai ya sa ni miƙewa, bai kalle ni ba ya shiga ɗaki na bisa a guje. A tsakiyar ɗakin ya tsaya, hawaye na ci gaba da zubo masa. Ni ko na hau tambayarsa komai na gidan da shagon ya ƙone da gaske. Idan sa rufe ya ce, Na'ima, na fara ganin tashin hankali da ibtila'in rayuwa. Na'ima, maganar Umma na neman tabbata a kaina. Na'ima, kin san yawan dukiyar da ke shaguna uku nan kuwa? Na'ima, kin san dukiyar da na rasa kuwa? Na'ima, jiya motata ta kama da wuta, yau kuma gidana da shaguna uku shi ma ya kama da wuta. Jiya gidan nan ma Allah ne ya rufa mana asiri sai da labulen falo ya kama. Na'ima, na shiga uku. Na'ima, ina zan ga Umma? Na'ima, wa ya san mai zai faru a gaba? Idan ban ga Umma ba na shiga uku Na'ima. Allahumma ajirni fi masibati wa aklifni khairan minha ya Allah. Kuka Nasir ke yi sosai, ni ma ina kukan, gaba ɗaya ma tsoron gidan nake, ina ganin kamar gidan na iya kamawa da wuta. Sallamar da ake ta yi ne yasa na leƙa falon na ga Tijjani ne kanin Nasir. Da sauri na dawo ɗakin na faɗa wa Nasir, ya kuwa fito da sauri. Tijjani kuwa jajen abin da ya faru ya hau mishi, inda ya ce masa baya nan ne. Yau ma ya dawo daga Lagos saro kaya, ya ce bari ya leƙo sa, shine ya ga abin da ya faru. Da yake shi ma Tijjanin tunda Nasir ya bashi jari Allah ya dafa masa, daga shagon provision ya sake buɗe wani yana sayar da atamfofi da shaddoji. Yanzu haka ma har ya samu matar da zai aura, saura sati 2 bikinsa. Nasir hannayensa ya riko yana, Tijjani ka taimaka min ka gaya min ina zan ga Umma. Neman ta nake Tijjani, ina ta zuwa bana ganin ta. Cikin mamaki Tijjani ya ce masa, Umma kuma? Ai Umma na ga tana garin nan, mai ke faruwa ne? Kana nufin baka san inda ta koma ba? Damke masa hannu Nasir yana, kai ni wajen ta Tijjani. Ka taimaka min, na mata laifi, na nemi yafiyarta. Tijjani tambayoyi kawai yake masa akan mai ke faruwa ne. Nasir kuwa hannunsa kawai yake ja. Suka shiga cikin motar, sai Tijjani ne ya karɓi tuƙin motar saboda halin da Nasir yake ciki. Suka ɗau hanyar Gwammaja. A wani ƙaramin gida Tijjani ya fakin, suka fito suka shiga ciki. Nasir burinsa kawai ya ga Umma. A ƙaramin falon da Tijjani ya shiga suka ga Umma a zaune tana jijjiga kafa. Ido kawai ta zuba wa Nasir da ya zube tun daga bakin ƙofar ya fara kuka.
Wani irin murmushi Umma kawai ke yi tana ci gaba da jijjiga kafarta. Nasir ko ya shiga falon da rarrafe yana, "Umma, ki yi wa girman Allah ki yafe min Umma. Na ba Allah na fi ki, ki taimaka min ki saka min albarka a rayuwata Umma. Na yi nadamar kin bin umarninki Umma, dan Allah ki yafe min." Wace ce ummanka? Ina ka baro na imani asuwa da zan saka maka albarka Nasir? Ni ai ba komai bace a wajenka. Ai Na'ima uwarka ce ko matarka kuma rayuwarka da idan kuka rabu mutuwa za ka yi Nasir. Ai ba abin da ka yi min bangal dalilin da zai saka ka zo kana neman gafara na ba. Ta ce tana nuna Tijjani, shi na sani sai su Safiya. Kai na daɗe da sallama ka, na daɗe da barwa Na'ima kai. Ba ni da wani haɗi da kai Nasir, ka daina ɓata kanka lokaci, ka tashi ka tafi. Wai me ke faruwa ne Umma? Tijjani ya ce cikin rashin fahimtar abin da ke faruwa. San bai san abin da ke faruwa ba, ya dai san Umma bata san Na'ima. Haka ma kannansa, shi dai ba ruwansa da tsanar da suka mata, shi irin mutanen nan ne da bai fiye shiga abin da bai shafe shi ba. Mai ka mata ne yaya Nasir? Ba abin da ya shafe ku, babu ruwanka. Idan ba kana son ɓacin raina ba, uban waye ya ce ma ka kawo min shi gida? Umma, mai ya zafi haka? Yaya Nasir ne fa. Tsaki Hajara ta yi ta ɗauke kanta daga ci gaba da jijjiga kafarta. Nasir ko ya ci gaba da magiya yana, "Wallahi Umma, yanzu zan bi umarninki, a gaban ki zan rubuta takarda ki aiki Tijjani ya kai mata. Amma dan Allah ki yafe min, ki janye kalamanki Umma, na fara ganin masifu tun ba a je ko ina ba Umma, ki tausaya min." Wani irin kallo Hajara ta yi wa Nasir ta miƙe cikin wani irin ɓacin rai ta isa wajen da Nasir ke zuba a kan gwiwoyinsa. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba inda za mu tashi babi na 17.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗi. Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida. Ina masu buƙatar maganin gyaran hips. Ina masu buƙatar maganin rage tumbi ko kuma ƙiba. Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida. Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi. Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi. Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki. Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka. A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza. Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu, har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir. Ina matan da rama ta yi musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba, wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da ‘yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina ‘yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe, suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu, wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci. Sannan a ɓangaren mallakoki ma, muna da mallakoki iri daban-daban, kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka, mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka. Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba. Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96, ko kuma 081 42 80 0199. Ga mutanen Saudiya, America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 080 61 95 95 92, wato 08061959592.